Ba gajiya.
Ya aka ji da haƙuri?
Alhamdulillah. Maryama, na ji abin da kika faɗa. Na gode, Allah saka da alheri. Amma ina fata kin shawara da iyayenki.
A'a wallahi.
Gaskiya na da kyau. Don wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma wannan aka kai ni kotu komai na iya faruwa. Daga ɗaurin rai da rai ne sai kisan kai.
Ai, ko na yi shawara da su ma ba abin da za su ci.
Ina fata dai komai lafiya ko?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Amma sai dai.
Sai dai me?
Na yi ɓatan wata.
Watan wata? Allah sa da ni za a yi. Allah sa da raina za a yi wannan abu.
To ni zan koma.
To sai an jima. Ki ce na gaida kowa da kowa.
To za su ji.
Kuma ki je ki same su kamar yadda na faɗa.
Sai an jima.
Sai an jima.
Ko kai min wannan ɗaki.
Oh, smile. Smile.
Gaskiya ni ba na so ka daina. Eh, wallahi ka daina, ba na so.
Ah. To sai na cire, na cire. Ah.
Wallahi ba na so.
To na cire. Ah.
Ah, wallahi ni dai ka bari.
Eh.
Ai na kare. Na kare dai.
Salamu alaikum.
Mama alaikum. Sannu da zuwa.
Ya zaman gida?
Lafiya. Sannu da zuwa. Bari an kawo ma da ruwa kawai.
Madalla. So, alhamdulillah.
Allah, me yasa kake shan taba? Kai baka san yana da illa ga rayuwarka ba?
Wallahi duk na sani.
To me yasa kake sha?
Ki san taba tana da wani abu.
Me?
To in wani abu yana damun ka, in ka sha ta sai ka manta da su.
To dan Allah, yanzu akwai abin da zai dame ka za su faɗa maka?
Ba ruwanki.
Ai ba laifi, ka yi haƙuri.
Ba ruwanki. Shi kawai ta kansu. Ki da kawai ki tana.
Dan Allah ka daina sha. Taso dan Allah, zan nuna ma.
Me?
Kai dai ka zo.
Fuskanka. Duk ka bi ka canza kamar.
Rayuwa kenan.
Kaga wanda bai gane kamar ko sai ya zata ko ba kai ba. Ko? To yi haƙuri, ka daina tunani don Allah.
Lafiya lau. Ba gajiya Nafisa.
Gani ne ka ci kwalliya har da aski. Hey!
To ni abun har mamaki. Wato ka gane ni?
Eh.
Tun da kai aure sai wani shi kake a fuska. Ga 'yan kumatu sun gama bulbul.
Ba dole ba.
Allah ko?
Ai yanzu na san na aure. Da ina zaune tare da mata. Ba kirki, ba kyautatawa. Kuma shekara 5 ko batan wata.
Ko batan wata.
Wallahi tallahi.
To wannan din ya ake ka tabbatar?
Gari ya magana. Kai kaki.
Share wannan magana. Bari in baka sigari.
A wallahi mara ta hana. Wallahi ta hana.
Wannan abu da ta.
Hafiza, me yasa baki Eh, ban ana ki wasa da wannan abun ba. Me yasa baki jin magana? Eh. Kunnawa ma kika yi. Kuma ganin hannunki a cikin.
Wannan shawara taki daidai ne, ina bayan ki. To, amma sharaɗi na na ƙarshe, in kin ji dugu-dugu, ki rugo ki dawo gida, saboda kin san ƴan uwan mijin nan naki ba sa ƙaunan ki. Ƴan uwarsa ma kansa da aka ɗaura musu aure da ita, kina gani kin zama ta yi. To saboda haka nan tunda kin yanke shawara ba za mu ki goya miki baya ba, muna bayan ki. Yanzu ma babanki bai san za ki zo gidan nan ba. Saboda haka nan ki koma ɗakin mijinki, ki je ki zauna. In dare ya yi ki tashi ki arwala ki sallah, ki ta roƙon Allah. Mu ma nan muna nan muna ta yi, in Allah ya yarda ba abin da zai faru da shi. Ya ce in ce Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah sa ki gama lafiya. Ki tashi ki tafi. Da Allah kan ki biya ko ina, kin san ke kanki yanzu a hatsari kike. To ki natsu ke ma ki ɗau carbi. Da tsakan dare ki tashi ki ta addu'o'i kina roƙon Allah, kin ji? Mu ma nan muna nan muna yi. In Allah ya yarda zai fito, kin ji? Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Mutanen duniya haka suke.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ana Shaibu.
Barka da yamma.
Kana lafiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alkawarin nan da ka ce, saƙon da ka ce zan karɓa jibi. Shi ne na zo.
Shaibu, ba ka mantuwa.
Alhaji, kayan amana ai ba mantuwa a ciki.
In ka duba ba ka iya yi ba.
Alhaji, ai ba wasu takardun a ciki, ba su cika ba.
Haka yake. Takardun na daidai suke.
Ai ba wasu shafukan, Alhaji.
Ƙarya kake, haka suke, kare ka tashi.
Sarki.
Oga.
Wai ja zai yi da ni?
Gari yake.
Takardun na haka suke.
Alhaji, in ma haka suke da Allah na annabi, za a ce tun watan ɗaya gashi ba aiki muke ba tun daga lokacin da
Fita da shi.
Alhaji, wato Alhaji ba taimakon sa dama kwanaki fa ka aika kai.
Ji abin da shi gama tukunan lamarin.
Ba na so in magana da giya.
To Alhaji, dama ba taimakon sa za ka yi ba, duk kuɗin da kake aika ka ba a waje na ka ce za ka taimaki Alhaji, ashe ba taimakon sa za ka yi ba. To me magana rashin kunya, Alhaji? Kai fa kake aiko a karɓi kuɗi a waje na ka ce. Kai ladabi.
Fita da shi.
Fita da shi waje. Tabbatar ya ji jiki. Tabbatar ya ji jiki.
Maryama ni ina son ki kuma ba na barin ki, ban san ɓacin ranki, taho farin ciki na. Maryama ke kike haske zuciya ta wanke, bakin cikin ta ya ɗauke, babu shi a raina. Maryam ki san ina san ki kuma ba na barin ki, ai dole ne na zo gunki ya mai ɗaki na.
Rashin karai yana ɓaci ko abinci ban ci, ka zo na sami sassauci mai gida a gona. Ka zo ka ceci ruhina mai gida a gona, babu kai a nan gona ya zan yi da raina. Kullum ina tunanin ka da rashin ganin ka, taho ka zo na kalle ƙaramin jiki a gona.
Na zo, na zo, na zo mai ɗakina, ke ce farin cikin raina mai haskaka raina. Na zo, na zo mai ɗakina, ke ce farin cikin raina mai haskaka raina.
So ya ki ƴar uwata, mijinki ki ya laifukansa. So ya ki ƴar uwata, mijinki ki ya laifukansa. Da dai yana ta kunci, rai nai yana ta ɓaci, san baya cin abinci, ba nutsuwa a rayuwarsa. Mata ta takura mai, kullum ta muna mai, san ba ta daɗaɗa mai, ko ɗaya ba ta tausayinsa. Ki taho ki ce kansa, afuwa kiyo abunsa, ko ya faranta ransa, ki sassauta ki zo gurinsa. Ke Kin ka taimake shi, kin gyara rayuwar shi, a gare ki ba kamar shi, ke ke haska rayuwarsa.
Wayo Allah, wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yalla bai. Wayo Allah na. Wayo Allah.
Adamu?
Yalla bai. Ahmadu nake, yalla bai. Yalla bai.
Ahmadu?
Yalla bai.
Me ke faruwa ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tallahi asirin ya kusa tonuwa, yalla bai. Wallahi tallahi. Saboda
Shuni, ka yadda asirin mai kusa tonuwa?
Asirinsa da ya kusa tonuwa mai gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me ya faru?
Wato kanwan mata Alhaji Bashir ta yi rikodin ɗin abin da ya faru game da sa ƙoƙarin da aka a cikin barke. Kuma yanzu tef ƙasar ɗin wallahi na ni Inspector Aminu. Yo Allah ya tabbata. Wallahi ina tsoro, wallahi. Wallahi. Wallahi.
Kai.
Na haɗi.
Shi ne ka zo da kake mana kuka?
Asirin ku ne zai ton. Karka mana shugaba.
Marke! Kauda.
Ka gama lafiya.
Shuni.
Da gida.
Wallahi ba
Gaskiya Hajiya, kina bani mamaki. Na zo in tabbatar miki da soyayya ta ke zuciya ta wanda muka fara tun farko tun muna samari. Allah bai na aure ki ba, kika je kika auri Bashir. Kuma ni na san hakan za ta kasance. Gashi na ya aikata kisan kai. Ƙarshen ta an kai shi kotu ma, dan ba ma ƙarshen ta ban an kai shi kotu ma shi ma ya aikata kisan kai, kashe shi za a yi.
Ba wai fa ka zo nan ba ne ka zo ka ci mu mutunci ka zagi Bashir. In ka sa Amurka kina ka kama hanya ka tafi.
To Allah ya baki haƙuri.
Amin.
Faruwa wallahi bai faru.
Yalla bai. Ofisa ne shigo mana da mutane nan suke taimaka bincike.
Duba gari ne wallahi.
Yanzu yanzu suka shigo suna bincike a ofis ɗin nan.
Har nan ofis?
Har cikin ofis.
Yalla bai, masu duban tsafta ne wallahi.
Duba gari a ofis?
Wallahi wallahi duba gari ne yalla wallahi.
Duba gari a ofis?
Wallahi duba gari ne wallahi wallahi. Wallahi duba gari ne.
Duba gari a nan ofis.
Wallahi duba gari ne sun zo suna
Duba gari ne.
Wallahi dan Allah wallahi duba gari.
Duba gari a ofis.
Dan Allah.
Ku zauna da shi. Ku zauna da shi. Duba gari ko?
Ƙarshen wata in yazo suka zo kai wa Dan Allah dan Allah.
Ƙarshen watan me?
Ba ni kafafuwansa.
Na rantse da Allah duba gari.
Kafa ka.
Na rantse da Allah duba gari ne.
Duba gari a nan ofis ko?
Yalla bai duba gari ne fa Allah ga yo Allah yalla bai dan Allah yalla bai kai haƙuri.
Ko ce
Duba gari a ofis.
Bashir, Sa mana hannu a nan.
Allah.
So yanzu na da arrest warrant na Saminu.
Wallahi.
Saboda haka kai ba wani matsala kenan.
Na gode ba.
Thank you.
Lafiya. Kala kiyaye gaba.
Ba Salamu alaikum. Hadiza. Hadiza. Kiya kike dai haka?
Na bai.
Barka da ni ma da yarda daga makaranta.
Ke ɗaya a cikin gida?
Tun yaushe kika dawo?
Tun ɗazu.
An ji wani ikon Allah ko?
Hello.
Hello?
Malam Bashir. Idan kana son matarka, ka zo gida number 272 Abbale Street. Kada 'yan sanda su ji labari. Idan kuma ka zo da 'yan sanda, matarka ta mutu.
A lafiya ne?
Wallahi Saminu ne. Ko Maryam tana hannunsa. Wanjan an shi ta ne ɗaya idan 'yan sanda suka ji ta mutu.
Maryam ɗin?
Ta fa. Na je shirya. Hajiya. Me ya kawo kina?
Wucewa nake yi sai na ga wani mutum ƙato. Ya ni dai ban san shi ba, ya shi da Maryam.
Kira ina zuwa. Ranji.
Bashir, da Allah. Ka yi haƙuri abin da na yi. Ka yafe.
Ba komai. Lamari ne na rayuwa. Dan da Allah sa kin fahimci kuskuren ki. Ba komai kawai. Komai ya wuce. Ina zuwa, ki jira nana.
Gaba hankali, mutanen muga.
Marke. Ga babban aboki na yanzu. Bashir, sannu da zuwa.
Saminu, ban taɓa zata za ta min haka ba. Ka bani kunya.
Baka san ni bane. Baka san halina ba.
Na matata.
Matarka tana nan. Amma ka cuce ni, Bashir. Bashir, ka cuce ni.
Ta yaya na cuce ka?
Bashir, a rayuwata tun da nake harkar kasuwanci, ban taɓa yin asarar da na yi, wanda kuma Bashir kai ka jawo min ita.
Yaushe na sa kai asara?
Marke ya manta lokacin da Alhaji Kabiru ya zo ya same mu tare. To wannan asarar ni ma ta shafe ni.
Ya za a manta da wannan?
Ka san ko ni ma ba zan manta da ita ba. Saboda asarar nan ni ta fi shafa ta fiye da yadda. To amma yau.
Alhaji Saminu.
Dauda! Shuni!
Amma don akwai wani ba tsakaninmu, bai kamata a ce sai ka haɗa da iyalina ba.
Abin da ya sa na haɗa da iyalin, na san dole za ka biyo bayan su. Shi isa na sa a kawo mutum. Kana son ganin ta?
Tana ina?
Kana son ganin matarka?
Tana ina?
Ina so ya ga matarsa.
Kana son ganin ka ake tambaya ba wai tana ina ba.
Ba iya nuna masa ita in yana son ganin.
Bana ka ga matarka. Maryam.
Bashir!
Ina son tafi da ita.
Malam Bashir, kafin ka tafi da ita, ka yi asarar dukiyarka da yawa. Na cimma burina yanzu. To amma don cakuɗa min shi tukunna kafin ma ya. Kafin wannan, ya zaɓi wannan irin duka yake so a yi masa. Ya zaɓi ƙwaya ɗaya sai ku yi masa irinsa.
Lage-lage ko muzu-muzu?
Ku cakuɗa shi.
Kana da ƙarfi ko?
Ina mu je. Faɗu.